To, alhamdulillah, mun yi sallah kuma mun dawo, masha Allah. Sai ci gaba da karɓar tambayoyi. Mai tambaya na gaba tambaya yake cewa, malam, yana halitta a ce da wani mutum wanda ba sahabi ba a ce mishi radiyallahu anhu? Yana halitta, tunda mun ga sahabbai ne Allah ya kira su a cikin Alƙur'ani ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. To, amsa ana ɗan uwa mai wannan tambayar. Wannan magana malamai sun yi tuni sun yi magana akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a suratul Tauba da yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Anan Allah subhanahu wa ta'ala wannan ayar yana yabon ainihin bayonsa daga cikin masu imani, wanda in za a fara lissafa su wane ne masu imani, sai Allah ba da labari ce wasabiquna al-awwaluna, maragaya ga imani wanda suka rige kowa ga imani, imani na gaskiya. Na farko ce min al-muhajirina, suna nan daga cikin wa'annan da suka yi hijira daga Makka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wal ansar, da wa'anda suka ba su nusra, suka taimaka musu, suka ba su masarkai suka zamana, su ne mutanen Madina. Sannan ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wa'anda suka bi su da kyautatawa, kenan wa'anda ma ba wa'annan ba, ba sahaba ba, tabi'ai sun shigo, tabi'i tabi'in sun shigo, har ma wa'anda har a yanzu kai ma kana ciki. In ka bi wa'annan da kyakkyawar aiki, kana kyautar aiki tsakaninka da Allah, aiki na ibada, ka bi su da kyautatawa, kai ma kana daga cikin minhum, kana cikin allazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Duka wa'annan nau'i uku Allah subhanahu ta'ala ya raida da su, ya musu sakamako, ya raida da abin suka aikata, ya saka musu da aljanna da imin aljanna, su ma wa radu anhum, sun yarda sun karɓi sakamakon da Allah subhanahu ta'ala ya musu. To sai wannan yarda ta Allah subhanahu ta'ala shin ta tsaya ne ga sahabbai ko kuwa? Ko kuma neman yarda Allah, a nema ma wani mutum yarda Allah sai sahabi aka ce ma radiyallahu anhu, ko yaya? Shi kuma mabiyi kamar tabi'i da sauran malamai a ce rahimahullahu, ko yaya? Malamai alal haƙiƙa su yi magana suka ce wannan at-taradi ko at-tardiyatu wa tarahum, neman Allah shi yarda da wani mutum musulmi ko kuma Allah shi mai rahama, wannan kalmomi guda biyu suka ce ba su taƙaita akan sai sahabbai aka yi masu ba, ba sai sahabi za a ambata a ce radiyallahu anhu ba. An gane ko? A ɗaya daga cikin malamai Ibn Uthaymin yana cewa wannan ainihin sa wato istilahun ne urfiyun lil ulama'i, istilahun urfiyun lil ulama, wani istilahi ne na al'ada ta malamai. A ce Umar radiyallahu anhu, sai na Abubakar radiyallahu anhu, ko Imam Malik rahimahullahu, sai a ce da sahabi radiyallahu anhu, tabi'i ko tabi'i tabi'i a ce mai rahimahullahu. Ya ce wannan duka wata al'ada ce ta malamai, laisa istilahan shar'iyyan, bai zama istilahi wa na shari'a ba, in ji Ibn Uthaymin. Yana nuna cewa wai ba wai Annabi sallama yake ambaton kamar Annabi ce Umar ya ce mai radiyallahu anhu, ko ce Abubakar radiyallahu anhu in yana ba da labarin su. Annabi bai ambaton wani sahabi ya ce mai radiyallahu anhu, an gane, ko ya ce rahimahullahu. Shine ma'ana wannan ba daga Annabi ba ne, ba istilahi ne istilahi shar'iyyan ba ne, istilahun ne urfiyyun na malamai, al'ada ce ta malamai ambaci sahabi a ce radiyallahu anhu, a ambaci wani malami Imam Malik ko Imam Ahmad ko Shafi ko Abu Hanifa a ce rahimahullahu. Da haka suka ce bai takaita ba, wannan at-tardiyatu wa tarahum yana nan ala sahabati wa tabi'ina wa tabi'ihim wa man ba'dhum, duka har ma wanda suke ba duk wannan sun cancanci inda kai har ya ce min wa man ba'dhum min al-ubbati was-salihin, da ma wanda suke bayan wa'annan bayan Allah daga cikin masu bautar Allah da salihan bayu, kowa ana iya ce mai radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu da Allah ba da labari, radiyallahu anhu jimla ce khabariyya, khabariyya ba ina nufin mubtada da khabar ba fa, a'a, cewa radiyallahu anhum da Allah ba da labari khabar ne yake ba da labari, tuni Allah ya yarda da wa'annan su tuni. To kai da zaka ambato wani malamin ka ka ce mai radiyallahu anhu, Ai ba kana nuna cewa Allah ya raida da shi ba ne. Wancan jimla ce khabariya, mutum zai ɗauke ta a matsayin addu'a. Zaka ci misali a ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu ce innama hadha du'a, addu'a ce ake mabi wannan Allah ya raida da shi, Allah ya ƙara masa raida. Ai ko ne haka yake fassara ko ai baka ta kaga fi'ili ne madi, amma lafazin sa madi ne ko ba haka ba? An zo bi siga fi'il madi, amma ma'anarsa a addu'a. Duk sahabin da zaka ambata in ka ce radiyallahu anhu, wai ba ka tabbatar da haka ne, addu'a kake masa. An gane ko? Shine jimla ce khabariya, amma ma'anarta addu'a. To haka akan kowa, in ka ambaci malamin ko dan uwan ka ce radiyallahu anhu, baka yi illa ba. Yadda malaman mu suka kasanta mana, malaman sunna irin Ibn Usaymin, in ka ɗauke shi a matsayin wannan jimla ce ainihin ta addu'a, khabariya ce amma a matsayin addu'a, ma'ana addu'a. An gane? Dan in ka ce hakan to ka ce Imam Malik rahimahullahu, kaga jimla ce khabariya, amma dole ka ɗauke ta a matsayin addu'a. Ce maka Allah mai rahama, fi'ili madi ne, kace rahimahullahu, Allah ya mai rahama, ma'ana na aljanna. An gane ko? Yawwa, don za ka ambata a matsayin ka ɗauke ta khabar, ka ce radiyallahu anhu, ka ce Allah ya yarda da shi, shine kenan kake nuhi in a matsayin khabariya ka ɗauke ta a bi ma'ana addu'a, Allah shi shine at-taraddi. An gane ko? Yawa, ko at-tardiya ko wat-tarahum, Allah shi yarda da shi. Kenan kana mai istirda Allah subhanahu wa ta'ala, ko kana ma masa istirham Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ka akwai talab nan. An gane? Talabur rida wa talabur rahma. Ka nema mai Allah shi yarda da shi, Allah shi mai rahama a matsayin addu'a ba khabar ba. Amma mutum ɗauka cewa radiyallahu anhu, an gane, yana nuna a'a haka ne Allah ya yarda da shi, to wa'anta su ko su ne Allah ya ba da labari wa'annan da makarantu. An gane ko? Tuni Allah ya ba da labarin su, Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. To ku kai ko baka daga cikin su, malamin ka bai daga cikin su. An gane ko? Yawwa, kuma Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha anhar. Ko qul innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbahu. To kaga wanga tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin su wanda adda wannan sifa, shi mai khabar, jimla ce khabariyya. An gane ku? To wa sanar da kai haka kake ko malamin ka haka shike. Amma abin da ake buƙata in ka ce ka kire wani dan uwan ka ce radiyallahu anhu, ka ɗauka cewa addu'a kake masa, ba ka ba da labarin cewa Allah ya yarda da shi ba ne. Ana fahimta ko? Yawwa, in ka ce rahimahullahu, addu'a kake masa, ba ka tabbatar da Allah ya masa rahama ba ne. In ka ce gafarallahu lahu, an gane ko? Yawwa, ma'ana ka istighfari kake masa. Kenan istighfarta lahum, istighfarta Allah lahu, ka nema masa gafarar Allah ne, ba kana nufin Allah tuni ya gafarta masa. Saboda in an ɗauka fi'il madi ne, madi ko ainihin zahirinsa ghafara Allahu lahu, zahirinsa lafazinsa Allah ya gafarta masa, wa ya gaya maka? Amma in muka ɗauka ma'ana bi ma'ana yaghfirullahu lahu, Allah shi gafarta masa. Haka in ka ce rahimahullahu, ma fi'il madin ne, zahirin abin da Allah lafazinsa Allah ya yi masa rahama, Allah ya mai jinƙai aljanna, ya tafi aljanna, wa ya gaya maka? Amma a matsayin addu'a yarhamuhullahu, Allah shi masa rahama. Haka in ka ce radiyallahu anhu, ina bayani ne da malamai suka yi ma abu dalla dalla, kar mu ɗauka mu kace mai abu. An gane? Radiyallahu anhu shi ma in ka ɗauka a matsayin cewa Allah ya yarda da shi, to dan aljanna ne. Wa ya gaya maka? A dole ka ɗauke shi a matsayin ba matsayin lafazin ba, ba khabari ba, a matsayin addu'a. Ma'ana Allah shi yarda da shi kake nuhi. Ko da wani ya ce maka dan me za ka ce ma wani radiyallahu anhu, ce a'a, ina magana Allah shi yarda da shi ne. A taƙaice dai wannan kalmomi duka su kansu sahabbai da ake kira wannan, malamai su magana, annabi bai taɓa kira wani sahabi ce radiyallahu anhu ba, ba a ciro daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ce rahimahullahu. An gane ku? Istilahi ne na malamai haka suka ce. An gane ku? Yawa kenan hanya tana buɗe, duk wani mutumin kirki ana iya ce ma radiyallahu anhu, amma a matsayin addu'a, ba a matsayin khabar da ba labari kake ba da cewa Allah ya yarda shi ba. Malamin ka ne ko dan uwanka ne ko wani bawan Allah ne salihi, ma'ana kan shi Allah shi yarda da shi, Allah shine ma'ana Allah shi yarda da wani, shine radiyallahu anhu.
Kenan kar mutum ya ɗauka cewa ana cewa wani ko an ce shehi radiyallahu anhu, a'a. Ya kamata mutanen ku zai musu adalci, a bincika mana wanda ya ce shehi su ya ce radiyallahu anhu a taɓa abinci malam algafarta me kake ni to kana nan shehin dan aljanna ne? Wataƙila ce ma a'a, ce ai kai baka fahimtar larabci ma, baka san me ma'anar wannan ba. Sai shi tarna ke kai ce maka to duk wanda ake ce ma radiyallahu anhu, ka kamin aya ko hadisi banci wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani suratul Tauba da wannan su bayyana. Ka kamin aya ko hadisi wanda annabi ne yake kiran wa'yansu mutane ko sahabbai ce radiyallahu anhu, in ba a matsayin addu'a ce ba. Kenan annabi bai yi ba. Da haka kenan shi malami in ya san abu ne ka kace mashi ya za ku ce ma shehohin ku radiyallahu anhu, zai ce maka a'a mu addu'a muke mace, ai kai ashe kai jahili ne, ka jahilci larabci. Larabci zai zo da siga ta fi'il madi amma ma'anarsa addu'a. Sai ba gashi nan ka ce Imam Malik rahimahullahu tsakaninka da Allah haka ne, Allah ya jin kansa. Sai zama kuma ƙa'ida ta malamai aka tsaida in sahabi ne a ce radiyallahu anhu, an gane? In wani malami ne a ce rahimahullahu, to malamai su ce a'a wanga ba an tsaida ba, ba wai sai malami sai sahabi aka ce ma radiyallahu anhu ba, a'a duk wani mutumin kirki ana ce mai radiyallahu anhu. Ina nanatawa amma a matsayin addu'a, a gane. Kar a ce na ce a ba huce mashahohin su radiyallahu anhu ai ashe daidai ne. Eh daidai ne in a matsayin addu'a ne, ƙwarai kuwa daidai ne. Ka kai ko kai ni ma sai in kira malami na in ce radiyallahu anhu. Misali malami ne Malam Umar Sani radiyallahu anhu da Allah macikawa radiyallahu anhu, gani na ce amma a matsayin ina Allah shi yarda da shi nake nuhi, a matsayin addu'a ba khabar ba, ba labari nake ba da dan ban san gaibi ba. Wannan shine to.